الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mun gode Allah wanda shi ne ya ba mu daman ganin yau na ranar Juma'a, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar ma'aiki alaihi salam shekara ta 1442, wanda ya yi daidai da 30 ga watan ainihin 10 na miladiya shekara ta 2020. Za mu yi karatu cikin wani littafi mai tarin albarka wanda ya ƙunshi tarihin Annabi alaihi salam, shama'il nashi da gazuwa da ainihin saraya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika sahabbansa, da wanda ya fita da kansa ya je shine gazawa, da kuma dukkan abin da ya shafi musulunci, irin wahalan da aka sha har Allah ya tabbatar da shi a wannan yanayi da muke ciki. Cikin wani littafi mai albarka, littafi da ake ce da shi Anwarul Muhammadiyya, wanda a Sheikh Yusuf ibn Ismail Nabahani ya wallafa shi ƙarƙashin wannan tarihi. Jiya mun kwana cikin irin Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa da ya kasance na wahala gamuwa da maƙiya wajen kira ga ainihin abauta ma Allah, kar a yi shirka da shi a cikin komai. Muka tsaya a wannan waje wanda dama ba wajen tsayawa ba ne, za mu koma zuwa baya kaɗan, inda Annabi alaihi salatu wassalam, wannan kafiri da ake ce da shi Uqbatu bin Abi Mu'aydin ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wassalam yana nan a Ka'aba, Annabi yana sallah. Wannan ainihin Uqbatu bin Abi Mu'aydin ya zo ya taka manzan wuyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi yana cikin sujjada. Da ya taka wuyan Annabi alaihi salam, ya ce wa wadi'a Uqbatu bin Abi Mu'aydin ala raqbati sharifati wa huwa sajidun inda al-Ka'aba. Wannan Uqbatu bin Abi Mu'aydin ya zo ya taka wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wuya mai alfarma, wuya mai albarka, kasancewar Annabi ya yi sujjada a ainihin Ka'aba, a ainihin Ka'aba. Duk da ana kan haka, hatta kadat ainahu, har idanuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka kusa ainihin taburzani, su ainihin fito. Idan Annabi ya yi ja ya fito ya yi ƙuƙuru saboda irin taka wuyan shi da wannan kafiri Uqbatu bin Abi Mu'aydin yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujjada. Duk wannan ba suna wa manzo Allah saboda wani abu ba ne, adawa ne na Islama da Annabi yake kira ainihin a zo abota wa Allah. Wannan kasancewar haka shine suke azabtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin jiba da kalmomi marasa kyau, cikin jiba da ainihin maganganu marasa kyau, da kuma ainihin wulaƙanci iri-iri. Shine wannan ainihin babban kafiri ya zo ya samu Annabi yana sujada, sai ta wuyarsa har ainihin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ka ce zai fito saboda takun da yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hanaqahu hanaqan shadidan, ya nade wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya maƙure a cikin ainihin rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin nan kamun nadewa mai tsanani. Wa qama Abubakar Siddiq, a lokacin sai na Abubakar sai ya tashi. Da ya tashi dunahu yana bayansa, fajazabu ra'asahu wa lihiyatahu hatta saqata aksaru sha'rihi. Sai na Abubakar ya kama ainihin gashinsa da gemunsa, Ya ja sai da mafi yawa daga cikin gashin da yake jikin yake kansa da ainihin gashin da yake gemun nan nasa duka suka zube saboda irin wannan wulaƙancin da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Abubakar Siddiq, sayyidina Abubakar sai ya ce ma ainihin wannan kafiri Uqbatu bin Abi Mu'ayt: a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Shin yaya za ku kashe mutumin da bawan Allah da ya ce Allah ɗaya ne, a bautawa Allah, saboda wannan ne za ku zo ku kashe shi? Ji sayyidina Abubakar. Da ya gaya masa wannan, wadafa anhu Uqbatu bin Abi Mu'ayt, shikenan sai tunkuɗe shi Uqbatu bin Abi Mu'ayt ba'da an akaza mankibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, bayan ya raki kafaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ainihin bankaɗe shi. Fakalafa saubahu, a lokacin sai ya zama ya samu tufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa hallafa saubahu fi unuqihi, sai ya samu rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nade ta a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa hanaqatuhu hanaqan shadidan, ya nade ta nadewa mai tsanani, ya makure ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya na Imam Bukhari ya ce kana sallallahu alaihi wasallama yusalli inda al-Ka'aba. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah a gindin Ka'aba, yana ibadarsa. Shikenan yana ibadarsa, waɗannan kafirai lokacin wa jam'un minal mushrikin fi majalisihim, sai wasu taron mushrikai suna wajen mazauninsu a nan ainihin Makka a gefen Ka'aba suna zaune. Waɗannan manya-manyan mushrikai ne lokacin da su Abu Lahab da sauran manya-manyan irin su Uquba da ainihin manya-manyan kafiran duk suna zaune a cikin majalisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana ainihin ibada, yana sallah a nan gindin Ka'aba. Annabi yana cikin sallarsa, iz qala qa'ilun minhum, wani daga cikin su mai faɗa sai ya ce musu: ala tanzuruna ila hazal mura'i? Shin ku duba wancan mai yin riyan yana aikata ne, ya zo yana ta wani sallah a gindin Ka'aba, ku dube shi, in ji ɗaya daga cikin ainihin wannan kafiran Maka. Kamar yadda yanzu ka sani, za ka samu bawan Allah yana ibada, yana bauta ma Allah, yana aikin alkhairi. Daga lokacin da an yi karo da wanda shi baya wannan aikin alkhairin, sai ya ce ai wani ba abin da yake yi sai riya. Karatun da yake yi ma, Qur'anin da yake karanta wannan, ai ba dan Allah yake karanta shi ba, riya yake yi. Wannan ibadar da yake, ya ɗauki carbi yana yawo yana salati, dan riya ne. Yaya za a yi mutum yana ibadarsa baka tsaga zuciyar shi ka ga ina ta nufa ba, kai ba Allah ba, ka duba mutum ka ce mishi ne yake yi aikin alkhairi? A irin wannan ne wani sahabi na Annabi alaihi salam, ana ce da shi Usama. Ana fagen yaƙi, ana yaƙi, wani kafiri daga cikin kafirai sai ya ɗauki takobi ya rinka kashe kafirai musulmai, yana kashe musulmai, yana kashe sahabbai, ya kashe sahabbai da dama. A lokacin wannan Usama sai ya hango wannan kafirin da yake kashe waɗannan musulmai, sai ya yi kansa da gudu. Wannan kafirin da ya tafi da gudu, falaza khalfa shajarati, sai ya je ya samu ainihin wata bishiya, sai ya ɓuya a bayan bishiyar nan. Da ya ɓuya a bayan bishiyar nan, da ya hango Usama ya zo ya tinkare shi da takobin shi a buɗe, yana yin kansa zai daɓa mata takobin, sai ya ce: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai ya ce ai ya karɓi shahada. Yana faɗan wannan, bai bar shi ba, sai ya kashe shi. Da ya kashe shi, aka dawo daga yaƙi, labari ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ba Annabi labari cewa ya Rasulullah, ga wani bawan Allah, wannan sahabi Usama, ana cikin yaƙi wani kafiri ya yi ɓarna to yawa a cikin ainihin musulmai, ya kakkashe sahabbai, ya kakkashe musulmai, ya kashe sahabbai, ya kashe sahabbai. Amma da ya buɗo da gudu, sai ya je ya samu halfar shajara, bayan wata bishiya, sai ya ɓuya. Usama da ya ɗauko ya gan shi, sai ya yi kansa. Yana gan kansa, da ya zara takobin nan, sai ya ce: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Usama da ya ga haka, irin ɓarnan da ya musulmi, kuma dan ya biyo shi ga takobi ya saliɗe, kawai sai ya yi shahada ya tsira, kawai sai ya kashe shi.
A lokacin da aka gaya manzon Allah wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓaci, hankalin shi ya tashi. Ya ce, kai Usama, za ka kashe mutumin da ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Yaya za aka yi da ainihin la ilaha illallah nan nashi ranar alkiyama? Annabi ya rinka cewa, ya Usama, yaya za ka yi ka kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya shahada? Annabi ya maimaita masa a Usama haka, yana maimaita masa har ya ce, wallahi sai ne da na sanin cewa da na shiga, da ban shiga musulunci kafin wannan abun ba, da sai da aka yi wannan abun bayan sa na shiga musulunci, saboda irin ɓacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga dan an kashe musulmi. Da ya tambayi Usama din, sha yayi mishi, ai ya Rasulullah, na ainihin kashe shi ne lokacin da ya faɗi shahadar nan, ya faɗe ta ne ainihin khafa silahi, domin tsoron ainihin takobin nan nawa, shi ne yasa ya ce la ilaha illallah. Annabi ya ce mishi, a shaqaqtu sadrahu, shin ka tsaga zuciyar shi, kaga cewa ba dan Allah ya yi kalmar shahada ba, dan tsoron takobin ka ne? A shaqaqtu sadrahu, shin ka tsaga zuciyar shi? Haka manzo Allah ya rinka maimaita mishi, yana faɗa akan cewa dan me yasa za a kashe shi dan ya ce ashhadu an la ilaha, ko musulmai ko ainihin sahabbai dubu ya kashe, inda ya zo ya kalmar shahada bai kamata a kashe shi ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da shi. To kaga wannan, ashe baka da iko mutum yana kalmar shahada, musulmi yana ibada, ka zo ka buɗi baki kawai ka ce mishi shi ba dan Allah yake ba, riya yake yi. Ai ba dan Allah yake ba, ya je ya samu sai wani rera Qur'ani yake, ya fi kowa Qur'ani ne, tashi ne yana ta nafilfili a cikin masallaci, ya fi kowa ainihin iya ibada ne, yana yawo da carbi kullum, yana zuru zuru da carbi, ai ba dan Allah yake ba, sun za ka yi salati ka je gida ka zauna ka yi mana kaza kaza kaza. To cewa ba daidai yake ba, kaga ashe kafin ka ce mutum ba dan Allah yake a wani da yake, ashe kafirai ne suka gaya manzon Allah. Mutanen da suka tabbatar da ibadar manzon Allah ibadar gaskiya ce, da wanda yanzu yake rayuwa a bayan duniya ya ga wasu bayan Allah suna ibada, ya tabbatar da ibadar gaskiya ne, idan ka zuba sirrin shi zai je ya tarar da ainihin a annabi alaihi.